Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
Mu yayin shi kuma ko ina. Wannan shine abin da Allah ke so. In mun yi haka, mun ba da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rataya a kanmu. Ba mu da kamar manzon Allah, mafifici ne, mafi adalci, mafi kirki, mafi haƙuri. Wallahi ba mu kamar manzon Allah. Kowane abun ka ɗauka, waye irin shi mai haƙuri? Waye irin shi mai tausayi? Waye irin shi mai kyauta? Shine mai kyautan da in ya muka kyauta saboda farin ciki, har ka kasa iya magana ma, sai dai ka yi kuka ko ka rasa me za ka ce.
Sarki.
Shi ne mai kyautan da in ya baka har abada ka zama mai arziki, har abada, har abada, har abada. Waye ke kyautar raƙumi 100? Misali shi ne kama ce maka jifa-jifai masu tsadan nan na yanzu, mutum ɗaya ya ɗauka ya baka guda 100. Wallahi tallahi sai manzon Allah shi kaɗai ne in an zo da kuka yanzu zai share maka kukan ka, Muhammadu Rasulullah. Ba taɓa zo nemi abu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Har zaka ji Alfazazi yana cewa iza shi zaminun khaira lam yana an iza. Ba taɓa manzon a tabe manzon Allah ba ce ya Rasulullahi muna so abu kaza, bai ɗauka ya baka ba. La lam yana an iza, baya hana. Kana tambaye ce gashi. Wannan mai girma da muke da shi, wannan mafifici da muke da shi, shi ya kamata mu so shi, shi ya kamata mu tashi mu yi yayin shi, shi ya kamata mu haɗa kai mu so shi, shi ya kamata mu haɗa kai mu ta yayin shi, shi ya kamata mu haɗa kai mu ta hidima cikin lamarinsa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yayan wa mutane masoya manzon Allah na garin Shabu, a yau ne muka zo wannan gari don kafa Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na wannan yanki. Tuntuni suna nan abinsu suna yayin Annabi, amma yanzu sun nema cewa ya kamata abin ya bunƙasa fi haka. Sun gayyato mutanen garin Keffi da sauran garuruwa daban-daban a nan, mu zo mu haɗa kai mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ƙara shaida, mu yadda mu shaida, mu tabbatar musu su ma cikakkun masoya Muhammadu Rasulullahi. Mu ƙara tabbatar musu su yan gani kashe ni ne na manzon Allah. To alhamdulillah, mun tabbatar da haka, su yan gani kashe ni ne na manzon Allah, sun sallama duk abin da za a yi na manzon Allah a musu ta yi, su ma za su zo. Saboda haka yau Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a wannan gari. Jagoransu shine Malam Muhammad, akwai mataimaki, akwai kuma sarkin sha'irai shine Malam Ibrahim. Da fatan Allah ya albarkace su, Allah ya taya su riko wannan jagoranci nasu, da mu da su Allah ya tallafa mana, Allah ya hana mana gajiyawa, Allah ya sa wannan alaka ta kai mu har gaban Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da bukatan su fito don jama'a su gansu. Muna bukatan Malam Muhammad da Malam Ibrahim da sauran tawagansu su zo nan wuri don jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gansu. Ina Malam Muhammad?
Ku tsuguna a gurin, ku tsuguna a gurin.
Wannan Malam Muhammad shine jagoran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun daga Kufan Gwari har zuwa nan garin Shabu, shine ainihin jagoransu. Da fatan Allah ya taimake shi, Allah ya tsaya masa, Allah ya ƙarfafa shi, da mu da shi Allah ya ɗauke mana gajiyawa, ya tabbatar da mu har gaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana da mataimaki, sa'an nan kuma ga sarkin sha'irai shi da Malam Ibrahim. Da fatan Allah ya saka musu da khairan, Allah ya albarkace wannan shugabanci, Allah ya tsaya musu, Allah ya dafa musu, da mu da su Allah ya ƙarfafa mu gaba ɗaya, alfarma mai gida Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Sa'annan kuma wannan ainihin shugabanci nasu yadda ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar. Da fatan Allah ya saka wa Malam Abubakar da alkhairi. Wannan duk jihadinsa ne ya sa abin ta shiga ko ta ina wannan sako na garin Keffi. Muna mishi fatan Allah ya saka mishi da khairan. Malam Abubakar, Allah ya ja mana kwanan su, ire-iren su muna buƙatar su ƙwarai. Wannan tafiya tana buƙatar masu ƙoƙari, ana neman mujahidai. Son Annabi ba a baki ba ne, son Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki ne. Dole sai mutum ya fita ya fafata da jikinsa Da aljihunsa da duk irin abin da Allah ya mallaka maka. Saboda haka rago baya suna cikin lamarin manzon Allah, rago baya zama komai, wallahi tallahi. Saboda haka mu tashi mu dage, da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu, Allah ya tsaya mana, Allah ya wuce mana gaba. Jagoran mu shine gaba ɗaya na Najeriya da Afirka baki da shine Alshak Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu Kano. Ko baka taba gan shi ba, amma kana jin kururuwansa. Duk wanda bai taba ga Sharif Sani Jambulo ba, to saƙon Sharif Sani Jambulo ya kai ko ina. In baka jin sa, ana jin sha'iran gidansa. In baka jin sha'iran gidansa, ana jin sauran masoya manzon Allah da sun shuhura a waƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga yawancin sha'iran daga gidan Sheikh Sharif Sani Jambulo ne radiyallahu ta'ala anhu. Shi ne jagoran mu, da fatan Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya kare mana shi gaba da bayansa, ya kare mana shi sharrukan makiya, ya kara masa ɗaukaka da kusanci da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen wannan gari, Allah ya muku albarka, Allah ya albarkace ku, da mu da ku Allah ya tabbatar da mu albarkan manzon Allah. Assalamu alaikum masoya manzon Allah. Sai saƙon Sidi ko ga al'umma baki ɗaya. Saƙon Sidi ga al'umma baki ɗaya shine Sidi kullum yana cewa tashi a je mu nemi ilimi. Ba a son annabi da jahilci, ba a son annabi da jahilci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Neman ilimi faralli ne akan dukkan musulmi maza da kuma mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku je ku nemi ilimi ko da a birnin Sin, ko da a birnin Sin. Birnin Sin na shine karken duniya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu nemi ilimi. Duk masoyin annabi to umarnin annabi yake bi. Duk masoyin annabi ana son yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin kuma manzon Allah yana cewa laysa minni illa alimun wa muta'allim, laysa minni illa alimun wa muta'allim. Ba ruwa na da kowa sai mai neman ilimi da kuma malami, sai almajiri da malami. Wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban fala takun khamisa fatahallaka wal khamisu huwa al-jahl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kun aliman, ka zamo malami, aw muta'alliman, ko mai neman ilimi, aw mustami'an, ko mai ji, ko mai jin ilimi, aw muhibban, ko ka zama masoyin masu ilimi. Fala takun khamisa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kasance daga cikin na biyar. Me na biyar? Ya ce wal khamisu huwa jahal. Na biyar shine kar mutum ya zauna jahili, kar mutum ya kasance daga cikin jahilai. Wannan shine saƙon Sidi gare mu, mu al'umma musulmai. Wannan shine saƙon Sidi ga ainihin masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk cikakken masoyin annabi to da annabi yake koyi. To annabin mu ya ce a janibi ilimi. Dan Allah, dan manzon Allah, kar mu yabi annabi da jahilci. Ba a yabon annabi da jahilci. Idan kana ji kalmomi da ke fita bakin su Dan Auta, su Jagayya, zaka ji waƙoƙi ne ke cike da ilimi. Kowanne da aka samu ayoyin Qur'ani da ke ainihin ƙarfafa wannan zance ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai haka ka je ka ɗibi waƙa ka taɓa wa annabi ba, ba haka. Sannan kuma inda malami a garin kun kun rubuta kasida, ku riƙa kai mishi duba. Inda jagoran ku kai mishi riƙa duba. Ba a yi wa yabon annabi, kar ka je ba ka yi yabon ba kuma ka yi zambo, sai ka samu laifi. Gwargwadon ka samu lada, sai ka je ka samu ainihin zunubi. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya zuba mana ilimi saboda alfarman ilimin annabi Muhammadu, zuba arziki saboda arzikin manzon Allah wannan gari. Kowa da bukatun shi nan, Allah biya bukatun kowa. Allah ya tsaya mana, ya wuce mana gaba, ya mu da yadda muke so, albarkan manzon Allah. Amma babban burinmu shi ne soyayyar manzon Allah. Da fatan Allah ya bar mu da shi, ya kiyaye mana saba masa, Allah ya sa san ne ajalin mu. Sarkin wannan gari da limamin wannan gari da sauran yan uwa da masu makami a wannan gari, da fatan Allah ya saka musu da khaira. Allah ya albarkace mu da mu da su baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya tsawaita mana kwanan su, Allah ya ƙara ma rayuwar su albarka, albarkan manzon Allah. Allah ko ya haɗa kawunan mu. Karanta Fatiha da Salatul Fati. Wanda suka zo nisa da kusa, in an tashi komawa, Allah ya sa koma gida lafiya. Wannan addu'a ba na rufewa ba ne, da a ci gaba da yabon manzon Allah. Wannan ba na rufewa ba ne.
Sai da mu ne da mu yi sallama mu koma masauki da mun fito daga nisa, da safe kuma za mu koma insha Allah. Mu karanta Fatiha da salatul Fatiha. Allah ya saka mana baki da khairan. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bukatar ila fi guda ga wannan garin, duk abin ki Allah ya hana shi shiga wannan garin, sharrin barayi, gobara, yan sata, yan kidnapping, kowa ya yi su, Allah ya tsare wannan gari daga barin su. Dukiyoyin ku Allah ya sanya albarka cikin albarkan manzon Allah. Li ila fi guda. Bismillahir rahmanir rahim. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kare ka. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
Danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.